بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وأحسن الهدي هدي محمد, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. أما بعد، أنواع السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا بيرغ رمضان، هجرة النبي صلى الله عليه وآله وسلم daga Makka zuwa Madina na da shekara 1446, wanda ya zo daidai da 5 ga watan uku a Gregorian kalanda 2020 da ainihin wato bakwai, abin nan da ashirin da nawa da biyar, ni na har na kai mu da bakwai. Dan ci gaba da darasinmu na tafsirin Alkur'ani mai girma da muke a wannan masallaci mai albarka, masallacin Alhaji Abubakar Yaya Arabi, wanda aka fi sani da masallacin Miyatti, wanda yake nan cikin garin Gombe, a nan anguwar Bolari, akan titin Maitama Yusuf Sule. Idan jama'ar musulmi ba su manta ba, muna nan a cikin wannan sura mai albarka, Suratul Mumtahana ko Mumtahina, wanda muka ce wannan sura ita ne sura ta 60 idan ka ɗauko daga Fatihatul Kitabi. Sannan kuma muka ce ta sauka a garin Madina, sannan tana da ayoyi guda 13. Mun kwana akan nambar aya ta 6 jiya, za mu tashi kan nambar aya ta 7 insha Allah ala ramma.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. عسى الله أن يجعل بينكم وبين الذين عاديتم منهم مودة، والله قدير، والله غفور رحيم. لا ينهاكم الله عن الذين لم يقاتلوكم في الدين ولم يخرجوكم من دياركم أن تبروهم وتقسطوا إليهم، إن الله يحب المقسطين.
Na'am.
إنما ينهاكم الله عن الذين قاتلوكم في الدين وأخرجوكم من دياركم وظاهروا على إخراجكم أن تولوهم، ومن يتولهم فأولئك هم الظالمون.
Kamar yadda muka yi bayani jiya, bayan da Allah subhanahu wata'ala ya bayyana mana irin alaƙar da ya kamata mu yi da waɗanda ba mu ba, ya kuma an karar da mu game da yadda Annabi Ibrahim da shi da wanda suka yi imani da shi suka mu'amalanci wanda suka ƙi addininsu kuma suka ƙi tafarkinsu. To sai kuma Allah Maɗaukakin sarki ya karkatar da akala cewa fa akwai yiwuwar wannan gaba tamu da su ba za ta ɗore ba, ta hanyar za su shigo addinin musulunci, to daga nan ƙiyayya da gaba ta ƙare. A ga wannan ke nuna cewa duk wani wanda za ka yi gaba da shi ko ƙiyayya da shi, to ya zama addini ya sa kake gaba da shi. Daga lokacin da Allah ya haɗa ku cikin addini ɗaya, to wannan gaba da wannan ƙiyayya da wannan cin mutuncin juna to ya kuma zo iyaka ƙarshe. An gane magana da kyau ko? Allah ya ce asallahu, akwai yiwuwar Allah subhanahu wata'ala an yaj'ala bainakum wa bainal ladina adaitum minhum, ya sanya tsakanin waɗanda kuke gaba da su, tsakaninku da su, ainihin wato ya zama ya sanya mawadda, So da ƙauna tsakaninku da su. Da kuna gaba da su jiya ko shekaran jiya ko satin da ya wuce ko watan da ya wuce ko shekarar da ta wuce, yanzu kuma ƙauna ta dawo tsakankaninku saboda addini ya haɗa ku. Wallahu qadir, karkai mamakin hakan, domin Allah shine mai iko, shine mai kaddarawa, shine mai hukuntawa. In Allah ya ga dama sai karkato da zukatansu zuwa ga addinin Allah, kuma su karɓa addinin, sannan kuma ku zama abokan juna, abin ƙaunar juna. Wallahu ghafurur rahim. Kuma karkai mamaki Allah madaukakin sarki ya gafarta musu abin da suka yi na kafirci a baya, ya ainihin wato karɓe su a matsayin musulmi matuƙar sun musulunta. Li'anna al-islam yajubbu ma qablahu, domin musulunci yana kawar da abin da aka yi kafin shi, yana tunkuɗe shi, saboda haka Allah ba zai kama su da shi ba. Wannan kamar yadda muka faɗa cewa ɗaya ne daga cikin dalilai da suke nuna kan cewa duk mutumin da ya zama namu, ya zamanto a cikin da'irar addinin musulunci, to babu mu babu faɗa da shi ko kuma gaba da shi ko kuma wani abin da yake makamancin irin wannan. Yasa Allah ya faɗa a cikin suratul Anfal ar-rahman, huwa allazi ayyadaka bi nasri.
هو الذي أيدك بنصره وبالمؤمنين
Sai ya ce me?
وألف بين قلوبهم.
Na'am.
لو أنفقت ما في الأرض جميعا ما ألفت بين قلوبهم ولكن الله ألف بينهم إنه عزيز حكيم.
Allah subhanahu wata'ala ya faɗa wa manzon Allah a cikin suratul Anfal, ya ce huwa allazi ayyadaka bi nasrihi. Allah shine ya karfafe ka, Allah shine ya ainihin wato saka maka kwanji da wanji da ƙarfi, bi nasrihi, da nasara daga gurinsa. Allah ya agaje ka, ya taimake ka, ya karfafe ka da nasara daga gurinsa. Wa bil mu'minina, sannan Allah ya taimake ka ta hanyar mu'mine da suka yi imani da addininka. Domin da an barka kai kadai ba za ka iya kai wannan addini inda kake buƙatar kaiwa ba. Amma shigowarsu da musuluntarsu suka yi imani da kai, wannan sai zama nau'i na taimako a gare ka ya kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Allah ya ce wa allafa baina qulubihim, kuma Allah ya hada tsakanin zukatansu wanda da suna gaba da juna, suna fada da juna, sa ba sa ga maciji da juna. Allah ya zo ya hada tsakanin zukatansu akan addinin Allah da musulunci da Qur'ani da sunnar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Allah ya ce law anfaqta ma fil ardi, da a ce Allah zai baka duk dukiyar duniya gaba ɗaya ka ciyar da ita akan ka hada zukatansu, ka hada fuskokinsu, ka hada su su zauna lafiya. Allah ya ce ma fil ardi, da za a baka duk abin da yake na duniya, ma allafta baina qulubihim, wallahi baka isa ka hada abin da ke tsakanin su na gaba da ainihin wato cin zarafin juna da da suke yi ba. Walakin Allah allafa bainahum, amma yanzu a cikin addinin musulunci cikin sauƙi Allah madaukakin sarki ya hada zukatansu gabaki ɗaya. Innahu, domin shi Allah subhanahu wata'ala azizun, mabuwayi ne, ya buwayi kowa yadda ya ga dama haka yake aiwatar da al'amuransa. Hakimun, kuma mai hikima ne cikin zartarwarsa da ayyukansa da harkokinsa da kuma kaddarawarsa. Duk abin da ya tahi zaka ga akwai gwaninta da iyawa da ƙwarewa da sanin makama a cikin al'amarin Ubangiji. Ina fata an gane. Da haka Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce akwai yiwuwar Allah madaukakin sarki ya ainihin wato sanya ƙauna da kuma fahimtar juna tsakaninku, saboda Allah mai iko ne akan haka, kuma yana da dama ya haka a tsakankaninku. Allah madaukakin sarki ya ce la yanhaakumullahu anil ladina lam yuqatilukum fid din. Allah bai hana ku ba game da waɗannan da ba su yaƙe ku a cikin addinin musulunci ba, wa lam yukhrijukum min diyarikum, kuma ba su fitar da ku daga cikin gidardajinku ba. Ma'ana waɗanda ba su yaƙe ku ba, ba su kuma fitar da ku daga cikin gidajenku, daga garin Makka suka kore ku zuwa Madina ba, ko kuma a'a ko a yanzu abun nan kafiran da suke zaune da mu lafiya ba su yaƙe mu ba, ba su haɗa mana kutun gwila ba, ba su haɗa mana jagwal ba, ba su kawo mana wata tasgaro cikin mu'amalar mu da su ba, ba wata rigima tsakaninmu. Allah ya ce to bai hana mu ba an tabarruhum, ay an tuhsinu ilaihim, ku kyautata musu, ku zauna da su lafiya, in sun zo da gudunmawa da neman taimako ku taimaka musu, in ba su da lafiya ku je ku gaishe su, In wani abu ya haɗa na hidima wanda suka samu abin farin ciki, ku taya su murna. Ina fata an fahimci magana. Mu ci gaba? To, so saboda haka Allah bai hana ku wannan ba. Akwai hadisai guda biyu da za mu buga misali da su akan wannan. Hadisi na farko shine hadisin Asma'u. Asma'u ainihin wato mahaifiyarta ta kawo mata ziyara tun daga Makka har zuwa Madina, wanda wannan mahaifiyata ta ba musulma bace. Da ta zo sai Asma'u ta ƙi ta tarbe ta, ta ƙi ta sake mata fuska, ta ƙi ta nuna mata haba-haba, sai ta tashi ta tafi gurin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Ta ce, ya Rasulullahi, ga mamata ta zo, amma fa ba musulma bace. Shin ya halatta gare ni in kyautata mata, mata mu'amala mai kyau, in tarbe ta, in ba ta abinci da ruwan sha, in mata shimfiɗin gurin kwanciya, in ba ta ruwan wanka, in mata kaza, in mata kaza? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, sili ummaki, ki sada zumuncin mahaifiyarki, ki kyautata mata, ki mata duk abin da ya kamata ki, duk da cewa ba musulma bace. Me dalili? Saboda ba ta cikin wanda take jaza wa musulunci fitina. Ina fata an fahimta. Ba ta cikin wanda take yaƙar addinin musulunci, ba ta cikin wanda take cin zarafin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da haka Annabi ya bawa Asma'u dama cewa ki sada zumuncin mahaifiyarki. Hadisi na biyu, hadisin wannan Bayahude wanda yake hidima gidan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, yana kai komo. Wata rana sai jinyar ajali ta kama shi. Da jinyar ajali ta kama shi, sai manzon Allah ya ɗauki tawagar sahabbai ya ce, ku zo mu je mu duba wannan bawan Allah. Yaro ne ƙarami, bai wuce shekara 10 kuwa 8 ko wani abu ba. Manzon Allah ya shiga, aka ba shi guri, ya je har kan wannan yaro, ya zauna a daidai kansa, sahabbai suka kewaye shi. Annabi ya tambaye shi, kaifa tajiduka, yaya kake jin jikinka? Yace da sauƙi. Annabi ya mar addu'a, Allah ya baka lafiya, Allah ya tashi kafaɗinka, Allah ya warkar da kai. Ina fata an fahimta. Bayan da ya gama wannan, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi masa tayin shiga addinin musulunci. To sai yaro yana so ya karɓa, amma yana jin kunyar babansa. Da haka sai ya gwaiwaye kai ya kalli manzon Allah, sai kuma ya sake waiwaye kai ya kalli baban shi, ya waiwaye kai ya kalli manzon Allah, ya waiwaye kai ya kalli baban shi. Babansa sai ya ga abin kunya ne Annabi ya taso tun daga gidan shi ya ɗebo tawagar sahabbai ya zo har cikin gidan shi ya zo duba ɗan shi, kuma Annabi ya wa ɗan tayin shiga addini, shi kuma ya hana shi. Shi yasa wani lokaci da mu'amala da zamantakewa mai kyau kake jan hankalin wanda ba musulmi bai shiga addininka. Yasa zaka ga idan wani musulunta aka tambaye shi me yasa ka musulunta, sai ya faɗi wata dalili wanda kai kana raina shi, shi kuma shi ya burge shi yasa ya shigo addinin musulunci. Ina fata an fahimci magana. So sai ya ga ya hana shi bai kyauta ba, irin kalar mu'amalan nan da Annabi ya masa, in ya hana shi ai bai kyauta ba. Da haka sai ya ce masa, ati Abal Qasim, ka ba abin da baban Qasimu ya gaya maka, shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shikenan yana jin haka yaro sai ya juyo sai ya ce a bashi kalma. Annabi ya bashi kalmar shahada ya karɓa. Yana karɓar kalmar ita ce maganarsa ta ƙarshe. Don haka yana karɓarta Allah ya ɗauki rayuwar shi. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fito yana farin ciki yana cewa alhamdulillahi allazi anqadhahu minan nari. Na gode wa Allah wanda ya tseratar da wannan yaro daga wutar jahannama. Ina fata an fahimci magana. To kaga duk wannan mu'amala ce da ake yi ga wanda ba musulmi ba, wanda musulunci ya nuna haka. Kamar yadda jiya muka kawo kissa ta Sumamatu ibn Usal, wanda mun faɗi cewa Sumamatun nan yayi barnar da a cikin kafirai wanda suka yi barna irin tasa ƴan kaɗan ne. Ba wanda bai kashe ba, ya kashe sahabbai, ya raunata su, ya ci mutuncin Annabi. Amma Annabi yasa aka ɗaure shi a jikin fila. Bayan da aka kamo shi, yayi kwana 3 yana ganin Annabi ya yake sallarsa da shi da sahabbai. Idan sun zauna mitin, shin mitin suke akan kashe bayin Allah da cutar da mutane, ko kuma mitin suke akan addininsu? Duk waɗannan mitin da za ka ga ana yi, kwamitin kaza ta zauna, ba wani mitin da ake yi jama'a wanda ana tattaunawa akan ya za a yi a tara makamai a farwa wasu mutane. Jama'a haka ne ko ba haka ba?
Amma su ya tabbata daga ɓangaren su an sha samun matsaloli, a ji daga guri kaza ana tattaunawa a wani coci yadda za a farwa wasu, ko kuma a ce ana zargin wani coci cikin silin ɗinsa akwai makamai an ajiye saboda tsammanin rigima ko faɗa. Haka ne ko ba haka ba? An sha zarge-zargen irin waɗannan abubuwa. To amma mu addinin mu addini ne na a zauna lafiya da wanda ya nemi mu zauna lafiya. Shine kafiran amana da Allah ke mana bayani yanzu a kansu, cewa kada mu cutar da su, kada mu hantare su, kar mu zage su, in ma suka nemi gudunmawar mu mu ba su, kamar yadda yanzu muka ji waɗannan ruwayoyi guda biyu zuwa uku wanda suke nuna kalar mu'amalar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da waɗanda ba musulmai ba. Ina fata an fahimci magana. Saboda haka Allah ya ce bai hana mu dangane da mu kyautata mu'amala irin wannan da su ba, saboda ainihin wato irin wannan. Shine Allah malam yake cewa ai la yanhaakum anil ihsani ila al kafarati alladhina la yuqatilunakum fid din wala yu'anu ala ikhrajikum kan nisa'i wadh-dha'afati minhum. Allah bai hana ku ba ku taimaki waɗanda suke ba su yaƙe ku ma, kuma ba su taimaka wajen a yaƙe ku ba. Domin akwai munafukai cikin su, su ba za su fito a yi faɗa da su gaba da gaba su bayyana cewa suna faɗa da kowa, amma kuma duk wata hanya da za su taimaka wa mai faɗa da ku a ƙarƙashin ƙasa to za su je su yi. To in aka gano su cewa lalle ba sa cikin masu yaƙar mu, amma suna cikin wanda suke taimakawa a yaƙe mu a ƙarƙashin ƙasa, to su ma suna cikin layin waɗanda ba za a taimake su ba. Ina fata an gane. Saboda me? Saboda suna munafurtar mu ta ƙarƙashin ƙasa. To shine ya ce kamar yadda a malamai suka ce kamar mata daga cikin su da kuma raurana daga ainihin wato cikin su. Shi yasa hatta zamanin sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama zaka ga sahabbai suna kyautatawa irin waɗannan mutane, ko da dai ba musulmai ba ne. Wata rana Sayyidina Umar ya fito yana zagayawa a cikin garin Madina, sai ya ga wani tsoho yana aikin ƙarfi, ba musulmi ba ne, yana aiki da ƙyar, sai in yi aiki na minti 2 minti 3 sai ya nemi guri ya huta. Sai Umar ya zo ya same shi ya tambaye shi, ya ce bawan Allah baka da 'ya'ya ne da za su taimaka maka su yi aiki su samo kuɗi su kawo maka ta abinci ka sha? Ya ce wallahi ba shi da 'ya'ya. Ya ce to me yasa kake wannan ƙarfi, ba za ka zauna ba a taimake ka? Sai ce a'a, gwamnatin musulunci ta tsara cewa in dai za mu zauna a ƙarƙashinta sai mun biya kuɗin jizya. Ina fata an fahimta. To shine na fito ina aiki, idan na samu wannan kuɗi na jizya sai na je na kai, san in zauna lafiya da gwamnatin musulunci, dan saura kuma in je in ci abinci. Umar sai fashe da kuka, ya ce ba mai maka adalci ba idan mun karɓi kuɗi a hannunka kana cikin ƙuruciya, yanzu kuma ka girma mu ce sai ka yi aiki ka sake kawo mana. Don haka ka tattare naka ya naka ka koma gida. Umar ya tura aka ɗauko cikakken adireshinsa, ina fata an gane, full address nasa, gidansa, matansa nawa, ƴaƴansa nawa, me da me da me da me yake buƙata. Umar ya saka shi a cikin bota, kullum ƙarshen wata sai an kai masa kusan akalla naira miliyan 30 kuɗin Najeriya a yanzu. In kai kwambatin ɗin kuɗin da aka ce Umar yana sa ana ba ya kai kusan miliyan 30 yanzu. Wannan su ne shugabanni na Allah da Annabi, ba na Allaro ba. Ina fata an fahimci magana. Wanda ba ma nasu ba, wanda ba nasu ba ma, tunda Allah ya ce tunda ana zaune lafiya da su a kyautata musu, ba su ba su cikin kunci da tashin hankali ba. Suna agaza musu, suna taimaka musu. To wannan duka yana daga cikin ƙarƙashin wannan magana ta cewa la yanhakumullahu, Allah bai hana ku ba, anil ladina lam yuqatilukum fid dini, ku kyautata wa waɗanda ba su yaƙe ku a cikin addini ba, walam yukhrijukum min diyarikum, kuma ba su fitar da ku daga cikin gidaddajinku ba, an tabarruhum, da ku yi musu adalci, ma'ana ku kyautata musu, wa tuqsitu ilaihim, kuma ku yi musu adalci. Yasa ma ya tabbata Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce al-muqsituna ala manabirin min nurin, masu adalci cikin mutane. Al'adlu, abin da ake nufi da adalci shine dora abu inda ya dace. Ina fata an fahimta. Inda duk ya dace a sa abu a sa shi a gurin, to wannan shi ake kira adalci. So waɗanda suke da adalci a cikin ɗabi'unsu tun daga shugabanni har mu mabiya, matuƙar ko magana za ka yi, za ka yi adalci. An gane magana da kyau ko? Wannan ya sa Allah ya ce ko magana zami to mu yi ƙoƙari.
وإذا قلتم فاعدلوا ولو كان ذا قربى.
Allah ya ce wa idza qultum, in za ku yi magana fa'adilu, Ku yi adalci cikin magana, walau kana dha qurba, ko da wanda za ku yi magana a kansa ɗin nan yana mafi kusa da ku. Ko babanka ne ba daidai ba, ka ce baba baka kyauta ba, wannan abin da kai ba daidai ba ne. Allah ya ce idan kuna ganin suna da girma, fallahu aula bihima, ai Allah ya fi su girma ai ko ba haka ba ne? Duk wanda kake ganin ka ce bai kyauta ba, kana ganin kamar ka ci mutuncinsa, matuƙar dai bai kyauta din ba, to wanda ya ce ka ce bai kyauta din ba ai ya fi shi, shine Allah. Haka ne ko ba haka ba? Da haka Allah ya ce ko da wanda za ku magana akan sunan iyayenku ne ko wani mafi kusa da su, kuna ganin suna da girma, Allah ya ce fallahu aula bihima, Allah ya fi su cancanta ku ji tsoro ko ku ga girmansa ku faɗa musu gaskiya, ba wai su ɗin kansu ba. Ina fata an gane magana. A wani guri ta wala yajrimannakum shan'anu qaumin ala alla ta'dilu.
ولا يجرمنكم شنآن قوم على ألا تعدلوا، اعدلوا هو أقرب للتقوى.
Allah ya ce wala yajrimannakum shan'anu qaumin, kada kyamar wasu mutane a cikin ku ta hana ku ala alla ta'dilu, ba za ku yi musu adalci ba, akan ba za ku yi musu adalci ba, dan baka son mutum ko baka ƙaunar shi, ko kuma a'a ba jam'iyyar ku ɗaya ba, ko kuma a'a ba garin ku ɗaya ba, ko ba yaran ku ɗaya ba, ko ba kabilar ku ɗaya ba, ko ba yankin ku ɗaya ba, ko kuma a'a yana sai da irin kayan da kake sayarwa. Ka san yanzu wai har in kana sai da irin kayan mutum sai ya dinga gaba da kai da faɗa da kai. Kawai fa sana'a ce ta haɗa ku, wai dan me yasa zaka sai da irin kayansa? Ina fata an fahimci magana. Saboda haka duk abin da zai haɗa ku, Allah ya ce kar ku yadda wannan ya sa ba za ku yi musu adalci ba. Allah ya ce e idilu, ku musu adalci, huwa aqrabu littaqwa, wannan shi yafi kusantar da ku zuwa ga menene? Zuwa ga tsoron Allah subhanahu wata'ala. Da haka Allah madaukakin sarki ya faɗa ta haiha Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam cewa al-muqsituna ala manabirin min nurin an yaminil arsh. Masu adalci cikin mutane, cikin maganganunsu, cikin aikinsu, cikin duk abin da za su yi, Allah ya ce suna, manzo Allah ya ce suna ainihin wato kan mimbarori na haske an yaminil arshi, a hannun daman al'arshin Ubangiji. Allah ka sa muna cikin waɗannan. Manzon Allah ya ce alladhina ya'diluna fi hukmihim, su ne waɗanda suke yin adalci in sun zo hukunci, wa ahalihim, kuma suke wa iyalansu adalci, ba sa karkata zuwa ga wata su fifita ɗayar akan ɗayar, ko kuma su dinga yi wa sauran ƴaƴansu hidimomi suna watsar da ƴaƴan waccan. Ina fata an gane. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa cikin hadisi cewa man kanat lahu imra'atani, duk mutumin da ya zama Allah ya bashi mata guda biyu, famala ila ihdahuma, sai ya karkata zuwa ga ɗayar yana mata abin da bai wa ɗayar, jaa yawmal qiyamati wa shiqquhu ma'ilu. Annabi ya ce ranar tashin kiyama zai zo gefensa guda ɗaya yayi shanye, yayi paralyze. Dan Allah ya nuna zaluncin da yayi tun kafin a kai ga hisabi, to ga matsayinsa. Na fata an fahimta. Da haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa ahalihim, da iyalansu, wa ma wullu, da abin da aka ba su na jagoranci ko na ainihin wato mulki suna ƙarƙashin su, to suna ƙoƙarin yi musu adalci akan irin waɗannan abubuwa din. An gane ko? Sai Allah ya ce innama yanhaakumullahu anil ladina qataluukum fid din. Waɗanda Allah ya hana ku ku kyautatawa ko kuma ku taimaka ko kuma ku yi musu wani abu na ainihin wato tagomashi, su ne waɗanda suka yaƙe ku a cikin addini, wa akhrajukum min diyarikum, kuma suka fitar da ku daga cikin gidaddajinku. Duk wanda kuka gano shi mugu ne a cikinsu, yana yaƙar ku ko ta ƙarƙashin ƙasa ko ta saman ƙasa gaba ɗaya, ko a zahiri ko a ɓoye kuka gano shi, Allah ya ce to ban yadda ba, addini na bai yadda ba, ku ce za ku jibinci lamarinsu. An gane magana da kyau ko? Wa zaharu ala ikhrajikum, kuma suka ainihin wato fito ƙarara suka taimaka wa wasu akan a fitar da ku daga cikin gidajenku da garuruwanku. An tawallauhum, Allah madaukakin sarki ya hana ku akan ku jibinci lamarinsu ko ku taimake su, domin duk abin da za ku yi musu na jibintar lamari da taimako, to wani nau'i ne na ƙara musu ƙarfi akan su ci gaba da yaƙar ku. Haka ne ko ba haka ba? Kun ba su kuɗi, za su yi amfani da kuɗin su yaƙe ku, dama suna cikin yaƙar ku. Kun ba su appointment, za su yi amfani da appointment ɗin su yaƙe ku, dama suna cikin yaƙar ku.
In kun ba su jari za su yi amfani da jarin su yaƙe ku, dan dama suna cikin yaƙar ku. Jama'a, kun fahimci magana da ke ku? Waɗannan Allah ya ce ban yadda ba, saboda na san in kuka ba su duk taimakon da kuka yi musu, to za su yi amfani da shi wajen cutar da ku. Ai innama yanhaakum an muwalati haula alladhina nasabukum bil adawati. Malai ya ce abin da Allah ke nufi shine Allah ya hana mu dangane da muwalati, jibintan lamarin haula alladhina nasabukum bil adawa, waɗannan mutanen da suka kafa tankar adawa tsakanin ku da su. An gane ko? Faqatalukum, suka ci gaba da yakar ku, wa akhrajukum, suka fitar da ku daga cikin gidajenku, wa awanu ala ikhrajikum, suka yi ta taimakawa ma akan a fitar da ku. Yanhakumullahu azza wa jalla an muwalatihim. Allah madaukakin sarki ya hana ku dinga jibintar lamarin su kuna taimakon su. Wa ya'murukum bi mu'adatihim, Allah yana umartar ku kuma ku ci gaba da kin su da gaba da su. Thumma akkada alwa'ida ala muwalatihim faqala, sai ya ƙara ƙarfafawa akan ci gaba da gaba da irin waɗannan kafiran da suke da irin wannan ɗabi'ar. Allah ya ce wa man yatawallahum fa ulaika humuz zalimun. Wanda kuma duk yaki jin wannan maganar, yaki jin wannan ayar, ya ci gaba da agazawa arna da kafirai, ya ci gaba da taimakon su, ya ci gaba da ba su ƙarfi, ya ci gaba da agaza musu cikin dukkanin al'amura, Allah ya ce irin waɗannan su ne cikakkun azzalimai, ma'ana kafirai kenan, sun zamanto kamar irinsu. An gane magana da kyau ko? Kamar yadda ya faɗa alaramma cikin suratul ma'ida, ya ce ya ayyuhal ladzina amanu.
يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا اليهود والنصارى أولياء.
Na'am.
بعضهم أولياء بعض. ومن يتولهم منكم فإنه منهم.
Na'am.
إن الله لا يهدي القوم الظالمين.
Allah madaukakin sarki ya ce ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, ayyaman amantum billahi rabban wa bil islam dinan wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam nabiyyan wa rasula, la tattakhidhul Yahuda wan nasara awliya. Allah ya ce kar ku riki yahudu, kar ku riki nasara ababan so da ƙauna. Don Allah jama'a, ku duba tun farkon ayan nan, tun farkon surar nan, yadda Allah ke mana tsawa akan mu jiki Yahudawa a matsayin abin so. Amma yanzu ɗabi'unmu da halinmu da higarmu da fitarmu da sa rigarmu da sa takalmanmu da askinmu, komai irin na Yahudu. Kalli matasanmu, kaga yadda suka narke suka koma duk ɗabi'unsu irin na Yahudawa. Tufafi irin nasu, aski irin nasu, magana wani sai ya kwaikwayi wani Bayahudi a duniya, wani ƙwararren mawaƙi ko wani gogaggen ɗan ƙwallo, maƙiyin Allah, maƙiyin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Sannan zaka ga yana kwaikwayonsa, yana irin abin da yake yi, yana irin maganganun da yake yi, yana cin abinci irin yadda yake ci, yana sa tufafi irin yadda yake sakawa, yana aski irin yadda yake aski. Duk wata mu'amalarsa da higarsa da fitarsa kamar wancan bai yahudan dan ƙwallon, ko kamar wancan bai yahudiyar mawaƙiyar, ko kamar wancan bai yahudan mawaƙin, haka yake. Duk Qur'ani idan ka karaɗe shi, tsawa ce Allah yake mana akan mu yi hankali da biye musu, mu yi hankali da kwaikwayon ɗabi'unsu da halinsu. Amma kwamarawa ina ruwansu? Kwamarar ba ruwansa kawai. Kwamarawa, Allah ya kawo muku sauƙi kwamarawa. Allah mala, kwamarar ba ruwan shi. Ta jan aya da hadisi, hi ba ruwan shi. Amin amin. Ba'dhum awliya'u ba'd. Allah ya ce ku sani su fa shahin su suna son shahi ne kawai. Ba sa son ku wallahi. Ba sa son ku. Ba yasa aka samu wani bai ya fito ya ce hi duk duniya ba abin da an tambaye shi wa ka fi so duk duniya, ya ce kyanwarsa. Kyanwa fa. Kai Yahudu tuba babu mala. Aka ce to wa ka fi ƙi kuma ya ce musulmi da musulunci. Karara ya fito ya faɗa wa duniya. Karara ya fito ya faɗa wa duniya. Kuma kai da ke gauraka ne wai kai har yanzu wannan mutum wai ne abin koyinka saboda baka da hankali. Dan haka shahin su Allah ya ce suna son shahi ne, suna jibintar junan shahi ne. Ba sa jibintar lamarinku, ba sa taimakonku, ba sa ƙaunar ku. Na rantse muku da Allah, in ba dan Allah ya yi alƙawarin sai addininsa ya kai inda yake buƙata ba, wallahi summa tallahi da sun ga bayan mu tuntuni. Wannan duk abin da kuke gani ba sa so. Kuna ga yanzu kwanan nan Aka fito aka yi sanarwa cewa an ba da hutun menene makaranta saboda azumi. Ba haka bane? Cewa an ba da hutu su tafi, sai wasu jihar Bauchi ta fara, wasu jihohi su ma suka karɓa, suka ce su ma sun ba da hutu sai bayan Ramadana a dawo, da na gwamnati da na ko ina ma an ba da hutu. Sai ga sunan saboda tsabar kiyayya, sai ga ciyaman na kan ko dai ƙungiyar kan ta fito tana Allah wadare da abin da aka yi. Ina ruwanku? Ina ruwanku in ba kyamar addinin ba? Wannan dalilin yasa kuke ga muke jijiyar wuya da kumfar baki. Amma kai da ke gauraka ne baka san wannan ma'anar abin ba. Ina ruwanku da an ce an ba da hutu? Jihar su ne, suna da iko in ya ga dama ma ya ce ya rufe makarantun ma gaba ɗaya. Ba shi kenan ba? Amma fasa bokon gaba ɗaya duka ma in ya ga dama. To me naku a ciki? Amma suka fito malam suna ta caccakar gwamnan Bauchi akan dan me yasa zai wannan abu? Dan me yasa? Dan ku gane Allah da yake faɗa mana ba sa ƙaunar mu, kusan cewa ba sa ƙaunar namu. Ai Allah ba zai faɗi magana ta tashi a banza ba malam. Ina ruwan? Ba ruwanku. Eh? So kuma sannan akwai wasu munafukan musulmai su ma da su ma irin wannan abin idan an yi sai su fito suna surutu. Wai yana kare siyasarsa. Siyasar ka ta banza da wofi. Ana magana addini, wa yake magana siyasa? So saboda haka mu ji tsoron Allah, duk inda zaka higa ka fita, to ka tabbatar da cewa addinin ka ne kan gaba akan komai. Wannan shine gaskiyar magana, dan su ma haka suke. Addinin su ne kan gaba, duk abin da suka tashi addinin suke gabatarwa kafin kowa, kafin komai. To dan me yasa mu ba za mu yi haka ba? Shin su suka cancanci me su yi haka ko mu? Mu muka cancanta. Don haka Allah subhanahu wata'ala ya nuna mana kan cewa lallai mu yi taka tsantsan da lamarin waɗannan mutane. Allah ya ce ba'aduhum awliya'u ba'dhin. Allah ya ce wa man yatawallahum minkum fa innahu minhum. Wanda duk ya jibinci lamarin su a cikin ku, to shi ma yana tare da su. Allah ya ce inna Allah la yahdi al-qawma zalimina. Allah baya shiryar da mutanen da suke azzalimi. To sai Allah ya ce ne alaramma mu je jana gaba.
يا أيها الذين آمنوا إذا جاءكم المؤمنات مهاجرات فامتحنوهن. الله أعلم بإيمانهن.
Allahu akbar.
فإن علمتموهن مؤمنات فلا ترجعوهن إلى الكفار.
Allahu akbar.
لا هن حل لهم ولا هم يحلون لهن. وآتوهم ما أنفقوا.
Na'am.
ولا جناح عليكم أن تنكحوهن إذا آتيتموهن أجورهن. ولا تمسكوا بعصم الكوافر واسألوا ما أنفقتم. واسألوا ما أنفقتم وليسألوا ما أنفقوا. ذلكم حكم الله يحكم بين أنتم به مؤمنون.
Allah subhanahu wata'ala ya ce ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, ya ku mu'minai, ya ku musulmai, ya ku sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, idza ja'akumul mu'minatu, idan mu'minai mata suka zo muku, muhajiratin, suna masu hijira, ai halata kaunihim muhajirat, famtahinuhunna. Allah ya ce to ku jarraba su tukunna, ku gwada su kafin ku yadda da su cewa da gaske ne hijira suka yi, sun musulunta ne. Amma duk jarrabawan da za ku yi musu da gwadin da za ku yi, kawai za ku lura da wasu abubuwa ne da za su ku tabbatar Allahu a'lamu bi imanihinna. Allah shine mafi sani game da imaninsu.
Ta iya yiwuwa abin da za su faɗa muku ya zama haka ne, amma Allah ya san ba haka ba ne wallahi. Ta iya yiwuwa ya zama ba haka ba. Minatin, in har kuka gano lallai da gaske su ɗin muminai ne, sun yi imanin da gaske, fala tarji'uhunna ila al-kuffari, to kar ku mai da su zuwa ga arna, zuwa ga kafirai na Makka. La hunna hillul lahum, domin waɗannan matan ba su halatta ga waɗannan kafiran ba. Na fata an gane. Wala hum yahilluna lahunna, haka su kuma maza muminai ba su halatta ga mata kafirai ba. Wannan ita ce fassara mafi inganci, domin ba za ka mai da abin zuwa ga cewa su mazan ba su halatta zuwa ga su matan kafirai ba. Ina fata an fahimta. Sai dai ka fassara cewa lahunna hillul lahun, su mata kafirai ba su halatta, mana mata mumine ba su halatta ga maza mai ba kafirai ba. Wala hum yahilluna lahunna, haka su kuma maza muminai ba su halatta ga mata kafirai ba. Ana fata an gane, bayani zai ƙara biyuwa baya. Allah ya ce wa atuhum ma anfaqu. To tunda sun gudo daga Makka zuwa Madina sun musulunta, to ku mayar wa kafiran abin da suka ciyar suka ba su na sadaki. Ina fata an gane. Wala junaha alaikum, babu laifi akan ku, ku maza, ku mata, ainihi ku mata mu'minai, abin nan ku maza mu'minai, an tankihuhunna, in sun gama idda ku aure su. Ina fata an gane. Idza ataytumuhunna ujurahunna, idan kun ba su ladan su, ma'ana sadakin su, ku aure su. Sai Allah ya ce wala tumsiku bi isamil kawafiri, kar ku riƙe igiyar aure da mata kafirai. Abinda ake nufi, da musulunci ya yadda ka auri mata kafira mushrika. To yanzu da saukar wannan ayar, duk mutumin da yake da mata mushrika, ina so ku bambance tsakanin bayahudiya da banasariya da kuma mushrika. Ina fata an gane. So da auren mushrika ma kansa halal ne. To da wannan kalmar a cikin wannan ayar sai Allah ya rusa auren da duk aka ɗaura tsakanin musulmi da mushrika mace. Da haka Allah ya ce wala tumsiku bi isamil kawafiri, kar ku riƙe aure da igiyar kafirai mata, kar ku riƙe igiyar aure da kafirai mata. Da haka daga wannan kalmar duk wanda yake da mata mushrika to mun kashe wannan auren, inji Allah. Was'alu ma anfaqtum. To tunda haka ne, idan kun sake su, ma'ana auren ya mutu, to ku karɓi abin da kuka ba su na sadaki. Ina fata an fahimta. Wal yas'alu ma anfaqu, su ma matan kafirai da suka gudo suka dawo, ina fata an fahimta, hannunku suka zama muminai, suna da yancin su nemi sadakin da suka kashe wa matan su kafiran a mayar musu da kayansu. Wanda za mu zo mu ji ya za a mayar da waɗannan. Yasa ake so gwamnatin musulunci ko kuma kwamitin masallaci ya zama tana da wani asusu saboda irin wannan rigima. Yanzu wata kawai za ta gangaro daga dutsen ina Mambila ko wani daga dutsen mai sunan mai tunku ne ko waye ne, sai ta zo ta ce ta musulunta. Sai kuma aka samu ba ta Christianity, ba ta menene Yahudanci. To a ƙa'idar musulunci irin wannan matar sai an nemi abin da ta karɓa na sadakin mijinta lokacin da suka yi aure a wancan kafircin an mayar. Kun gane magana da ke ku? To yanzu da Allah liman ne zai nema muku? Misali zan yi Alaramma. Liman ne zai nema? Wannan shine dalilin da yasa kuke ga ake so a ce duk wata organization na musulunci ko duk wata kwamiti ko duk wani masallaci ko duk wani guri da ake gudanar da harkokin addini a lokacin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam akwai baitul mali. Irin wannan rigingimin in sun taso wa addini, annabi cewa yake a ɗiba a je a warware matsalar, shikenan kawai an gama. Amma yanzu kun raina malamanku da limamanku, kuna ganin kun kawo musu kuɗin masu za su azurta kansu da shi, ko ba haka ba ne Alaramma? Alhalin ga ayyuka na musulunci iri-iri. Yanzu da zan tada shugaban kwamitin mu nan na ce zo ya bayanin ayyukan da ke gaban mu a wannan masallaci, wallahi wannan ku ba zai iya tashi a nan gurin ba, saboda yawan ayyukan da kuɗaɗen da za su ci wajen gudanar da su. To wannan shine, dan haka Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce was'alu ma anfaqatum, Ku karɓi abin da ku tambayi abin da kuka ciyar da su na sadaki idan ainihin wato suka zamanto sun bar hannunku. Wal yas'alu ma anfaqu, haka su ma idan sun dawo hannunku to su karɓi abin da suka bayar na sadaki. Zalikum hukumullahi, wannan shine hukuncin Allah, yahkumu bainakum, wanda yake yin sa a tsakaninku. Wallahu alimun, Allah masani ne, hakimun kuma mai hikima ne cikin al'amarinsa. Sai Allah ya ce wa in fatakum shay'un min azwajikum ila al-kuffari, idan kuma wani ɓangare na matanku ya kubuce muku zuwa hannun kafirai, ma'ana kana aure da matarka musulma sai ta yi ridda sai ta koma garin Makka gurin kafiran Qurayshawa, fa'aqabtum, kuma sai aka yi yaƙi sai kuka samu ganima. Wannan jumlar haka ake fassara ta jama'a. To fa'atul ladina dhahabat azwajuhum, matan nan ko mutanen nan da matansu suka yi ridda suka koma hannun kafiran Makka, to ku ba wa mazajensu mithla ma anfaqu, kwatankwacin abin da suka ba wa waɗancan matan na sadaki a da. Saboda a rage masa raɗaɗi. Mutum ne yana musulunci jama'a, sai matarsa ta yi ridda sai ta gudu Makka. Dan za mu zo mu bayani dalla dalla, an gane magana? To sai Allah ya ce dan a rarrahi zuciyarsa, idan aka yi yaƙi aka samu ganima, kafin a yi rabo a ware wasu dukiya mai tsoka, a ce a cikin ku jama'a waye su waye da waye ne matan suka yarda suka koma Makka gurin kafirai. Wannan ya daga hannu ya ce gani, wannan ya daga hannu ya ce gani, sai a ce to kai ga miliyan 2, kai ga miliyan 5, kai ba ga 3, kai ga kaza. Sai ku je su je su yi amfani da su wajen auro wasu mata daban. Ina fata an gane magana. To shine yake cewa fa'atul ladina dhahabat azwajuhum, ku bawa waɗannan da ainihin wato matansu suka gudu mithla ma anfaqu, kwatankwacin abin da suka ciyar da matan lokacin da suka aure su. Sai Allah ya ce wattaqullaha allazi antum bihi mu'minuna, ku ji tsoron Allah wanda da shi kuka yi imani. To wannan aya ko wannan ja da alaran ma yayi jama'a, akwai maganganu masu ɗimbin yawa a ƙarƙashin shi. Malaman fiqh sun kai sun komo akan waɗannan ayoyi, amma bari mu ɗan taɓa kaɗan daga cikin abin da Allah ya sanar da mu, mu bar sauran ilimi zuwa ga Allah. Wa ma utitum min ilmi illa qalila. Allah dama ya ce ba a ba ku komai daga cikin ilimi ba sai ɗan kaɗan, kuma wa fawqa kulli dhi ilmin alim. Duk wani mai sani to akwai wanda yake sanani sama da shi. Idan ba ku manta ba, a lokacin da muka fassara suratul Fatihi mun kawo hadisi da yake magana akan sulhul Hudaybiyya. To sulhul Hudaybiyya ya ƙunshi wasu columns da yawa, ma'ana wasu paragraph da yawa. Lalle za a yi kaza, annabi ya ce ya yarda. Lalle za a yi kaza, annabi ya ce ya yarda. Lalle za a yi kaza, annabi ya ce ya yarda. Har dai ta zo paragraph ɗin da aka rubuta ƙa'idar cewa duk mutumin da yake garin Makka ya gudo Madina da nufin zai yi musulunci, to annabi sai ka yadda za ka dawo mana da ke garin Makka. Annabi ya ce ya yadda a rubuta. Ina ga ba ku fahimci ma'anar ba ko? Mutum ne yana musulunci, yana son musulunci, sai ya hijira daga ina? Makka, ya tafi ina? To ka'idar sulhun shine annabi zai kama shi da shi da sahabbai su mai da shi Makka. Kuma annabi ya ce ya yarda. Dan Allah akwai zalunci a wannan sulhun ko babu? Akwai zalunci. Mutum ya ce yana son musulunci ya gudo garin Makka, kuma a ce kafirai su ce a Madina, kuma kafirai su ce a mayar musu da shi. Haka fa aka yi sulhun fa. Shi yasa Sayyidina Ali da aka zo ana shine sakataren Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam na rubuta sulhun. Akwai gabobi da aka zo Sayyidina Ali jefar da alƙalamin ya ce wallahi ba zan rubuta wannan ba. Manzo Allah ya ce kai haƙuri ka rubuta. Domin farko cewa aka yi Bismillahir rahmanir rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin kai. Sai shugaban Qurayshawa kafiran Makka sai ya miƙe ya tsalle ya ce inda mun yadda Bismillahir rahmanir rahim da ma za a zauna zaman sulhu. Ai ba mu yadda da bismillahi bace ta sa muka ce sai an zauna an yarjejeniya. Wannan abin da kake ba gana a kansa shine ba mu yadda da shi ba. Sayyidina Ali annabi ya ce masa goge, ya ce ya Rasulullahi Bismillahir rahmanir rahim ni Ali in goge? Yace a duba mana ya Rasulullahi. Manzo Allah ya ce ka goge, nace ni nace ka goge. Sayyidina Ali hannunsa na karkarwa haka ya goge.
Sai aka ce ka rubuta hadha ma salaha Muhammadun sallallahu alaihi wa sallama bil kuffari Quraish. Sai shugaban Quraish ya tashi zai yi tsalle, yace inda mun yadda Rasulullahi ne da za a zauna zaman sulhu. Ai ba mu yadda Rasulullahi bane mu. Dan haka ba wani maganar Rasulullahi, kawai a goge Rasulullahi, kawai mu abin da muka sani shine Muhammadu dan gidan Abdullahi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Manzon Allah Sayyidina Ali nan kan fa fushi yace billahi allazi la ilaha illa huwa ba zan goge ba. Sayyidina Ali yayi fushi ya miƙe tsaye, manzon Allah yace zauna. La ilaha illallah. Malam malam malam, sahabbai sun ga abin da suka gani malam. Duk wani romo muke sha a cikin addinin, sai shegantaka da muke jazawa addinin Allah wallahi. Allah. Sai na Ali ya ce wallahi annabi ba zan goge, manzan Allah ya ce goge, kai daga ƙarshe dai Ali ya ce wallahi ba zai goge ba. Manzan Allah ya ce nuna mun ina ne inda aka rubuta Rasulullahi. Sai na Ali ya nuna masa ya ce ga gurin nan, annabi ya karɓa alƙalami ya sa ya soke ya soke ya soke ya ce wakafa billahi shahida. Ya ce in su ba su yadda ni Rasulullahi ba ne, ai Allah ya yadda ni Rasulullahi. Ci gaba da rubutu Ali. Wannan ji ya ƙunshi wannan fa shine sulhul hudaybiya da kuke ji ana ta magana sulhul hudaybiya, cewa za a zauna lafiya amma ga ka'idojin da su suke so sai an yi su. To daga ciki suka ce duk musulmin da ya baro garin Makka yayi hijira ya dawo Madina, to annabi ya rubuta da hannunsa cewa za a dawo musu da hi Madina, abin nan Makka. Annabi ya ce ya yarda a rubuta, kuma aka rubuta. Sannan duk mutumin da kuma ya tafi daga Madina ya yi ridda ya tafi ina Makka, shi kuma ba za su dawo da manzan Allah shi ba. Ya koma gida, don haka ya tafi kenan. Annabi ya ce a rubuta, ya yadda. La haula wala quwwata illa billah. Wai wannan annabin ne malam kake da abin faɗa a kansa? Wannan addinin ne da yayi adalci wa duk wanda yake tare da shi, har ma ya tauye haƙƙin kansa dan ya kyautata wa wanda ba shi ba. Wai shine ake tsangwama a wannan zamanin namu, saboda galibin su ba san tarihin musulunci ba, ba san gwagwarmayar ya aka yi ta ba. To wannan fa duk ya ƙunshi wannan sulhun. Amma ko kun san daga ƙarshe su da kansu suka dawo suka ce sun tuba, sun bi Allah, sun bi manzon Allah, a yaga takardar sulhun nan sun haƙura. Za mu zo da maganar insha Allahu cikakkiyarta, amma dai a yanzu ina so in kawo mana muhalli shahid ne game da wannan ayar da yanzu Allah ke magana cewa idan mata mu'mine suka zo suna masu hijira a gwada su. Abdullahi dan Abbas an tambaye ya kuke yi wajen gwada su, yace rantsuwa muke saka su su yi. In mace ta ce wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa ni musulma ce, sai a ce shikenan je ki. Wasu malamai kuma suka ce a'a, aya ta kusa da ta ƙarshe ta cikin wannan surar ita ne ta tabbatar, shine idan mata mu'mine sun zo za su yi maka mubaya'a, su yi maka mubaya'a ala Allah yushrikna billahi shay'an.
يا أيها النبي إذا جاءك المؤمنات يبايعنك على أن لا يشركن بالله شيئا ولا يسرقن ولا يزنين ولا يقتلن أولادهن ولا يأتين ببهتان يفترينه ولا يأتين ببهتان يفترينه بين أيديهن وأرجلهن ولا يعصينك في معروف
Sannan fa Na'am.
فبايعهن واستغفر لهن الله إن الله غفور رحيم.
Wannan aya tunda zamu zo kan tafsirinta, abinda kawai take magana shine idan mata suka zo maka akan suna maka mubaya'a, to za su maka mubaya'a ne akan waɗannan ka'idojin. Ba za su yi shirka ba, ba za su yi zina ba, ba za su kashe ƴaƴansu ba, ba za su zo da wani ƙirƙirarren abu tsakanin hannayensu da ƙafafunsu ba.
To Allah, manzo Allah ya ce idan sun zo maka sun yarda da wannan, to kai musu mubaya'a, ka amince da imaninsu, ka amince da musuluncinsu. Ina fata an fahimta. To wannan shine wani wasu malamai suka ce shine imtihanin da manzan Allah yake musu idan sun zo. Kin zo musulunta, eh, to ka'idar shiga addinin musulunci ba shirka. Ina fata an fahimta. Ba zina, ba kaza, ba kaza, ba kaza. Sai an karanta mata kaf, in ta ce ta da a ce to shikenan kin zama musulma. To a ƙarƙashin wannan, idan wancan ka'idar sulhun da aka yi na cewa duk wanda ya dawo daga Madina ya tafi Makka ba za a dawo da shi ba, kuma annabi ya yarda, to me yasa aka ce idan mata sun zo maka muminai suna masu hijira ka gwada su sannan kuma ka karɓe su? In ka gwada su ka tabbatar da iman su ka karɓe su, me ya faru? Annabi ya warware ai wannan sulhun da aka yi da shi kenan? A'a, ba haka magana take ba. Abin da ya faru, malamai suka ce wannan yana daga cikin guraren da hadisi ya zo da umumi, ma'ana gamammiyar magana, aya kuma ta yi takhsisi. Ina fata an gane. Umumin hadisin sulhul Hudaybiya ya nuna da mace da namiji duk wanda ya tafi Makka za a mai dawo da shi, abin ya tafi Madina za a dawo da shi. To wannan ayar he ta zo ta ce a'a, banda mata. Ban gane ko kun gane ba. Banda su waye? Banda mata. To wani zai tambaya me yasa banda mata? Sai malamai suka ce abin da yasa ya zama banda mata saboda mace tana da rauni. Idan aka bar ta ƙarƙashin auren menene? Kafiri, to akwai yiwuwar ya rinjaye ta tabi addininsa. Don haka Allah ya ce su kan idan suka yi hijira suka taho, to baya cikin sharaɗin wancan hadisi na sulhul Hudaybiya cewa za a mai da su ina? Garin Makka, banda su. Abu na biyu, me yasa Allah ya ce a jarrabu mata idan sun yi hijira amma kar a jarrabu su waye? Maza. Sai malamai suka ce duk hikimar da zaka gano ko zaka fahimta ko zaka fahimta ko zaka yi kaza, Allah dai ya ce a jarrabu mata kawai, ka ɗauki wannan a matsayin darasi kawai, kar a jarrabu mata, hukunci ne na Allah. Yasa a ƙarshe Allah ce zalukum hukumullahi, haka Allah ya hukunta kawai. An gane maganar da kyau ko? Wannan kenan. To bayan wannan, kaga wannan sai ya nuna a da tsakanin musulmi da kafira wacce take ba kirista ba, ba yahudiya ba, akwai aure. Ko kun san wani abin mamaki? A lokacin da wannan hukuncin yana nan ba a soke shi da wannan ayar ba, akwai wani kafira ana ce masa Abul As ibn Rabi, yana aurar yar gidan Annabi Muhammadu. Kaji wani ikon Allah. Kuma da shi aka taho yaƙin Badr, yana mijin yar manzan Allah, kuma ya taho ya yaƙi manzan Allah. Ai malam, baka san Allah ba kana da aiki, billahi allazi la ilaha illa huwa. Wallahi mu je mu karanta addinin musulunci ba, mu san yadda musulunci ya tsara al'amuran shi ba. Irin rashin sanin irin waɗannan abubuwan duk shi yasa muka raina addinin. Dan haka ya zo ya yaƙi annabi, har ma da aka gama yaƙi aka kama shi cikin fursunonin yaƙi. ‘Yar manzan Allah, in ban manta ba Zainab ce, ta turo da abun wuyanta akan tana neman a fanshi mijinta. Annabi sallallahu alaihi wasallama da aka zo aka gaya mata cewa to ga wance ta turo da sarƙa mai tsada tana neman ta fanshi mijinta. Manzo Allah ya ce to ku duba ku gani, in kun ga ya dace ku ba ta shi, ku ga bai dace ba kuma kar ku bayar. Sabai suka tsaya suka yi nazari suka ce tunda dai yar manzon Allah ne a tausaya mata a sake shi, tunda musulunci bai hana a fanshe shi ba. Ina fata an gane. Shikenan aka karɓa abun wuyan, aka ainihin wato fanshe shi, ya kama hanya ya tafi. An gane maganar da kyau ko? Wannan duka ya faru ne saboda adalci irin na musulunci. Wannan addini shi yake da irin wannan adalci. To amma da wannan kalma wala tumsiku bi ismil kawafir, malamai suka ce aka rusa duk wani aure da aka kulla tsakanin mace mushrika da namiji musulmi. Ina fata an gane. Jama'a mun jika fassarar waɗannan ayoyin, jikawa muka yi wallahi tallahi. Akwai sauran maganganu masu ɗimbin yawa. Ku yi mana haƙuri, in Allah da gobe in mun zo za mu bayani akan sauran gaɓoɓi da suka saura, sannan sai mu shiga aya ta gaba.
Abinda muka faɗa daidai da ni da ku Allah ya fi mana. Hadha huwa ma indana billahi tawfiqi. A wanda muka kuskure Allah abin nan ya yafe mana. Abinda muka faɗa daidai Allah ba mu lada, wanda muka kuskure Allah ya yafe mana. Akwai wanda suka ba da gudunmawa ma a yau, bari mu karanta su a gurguje. Muhammad Muhammad Kabir ya ba da naira 200, sai Yahaya Isyaku ya ba da naira 500, sai wani ba suna ya ba da naira 5,000, sai Ali Isa ya ba da naira 1,000, sai wani ba suna ya ba da naira 200, sai wani shi ma ba suna naira 1,000, sai wani shi ma bai sa suna ba naira 1,000, sai wani ba suna naira 1,500, sai wani ba suna naira 1,000, sai Isa Yusuf a Dakat ya ba da naira 500, sai Aliyu Abdulaziz Umar ya ba da naira 1,000, sai Abubakar Sadiq Musa ya ba da naira 5,000, sai Abubakar Muhammad Muktar ya ba da naira 1,000, sai Adamu menene Rahinatu Adamu kenan ta ba da naira 500, Muhammad Musa Sani ya ba da naira 300, sai menene Maharazu Usman ya ba da naira 500, Al-Amin ya ba da naira 3,000, Kamilu ya ba da naira 1,000, Sabo Communication Center ya ba da naira 2,000, sai Sadiya Muhammad ta ba da naira 2,000, sai Hamza Bako ya ba da naira 5,000, sai Sani Kan Giwa Bashiru ya ba da naira 1,000, sai wani ba suna ya ba da naira 500, sai Bulama Kamsalin ya ba da naira 2,000. Wannan kullum sai ya ba da naira 2,000 Kamsalin ko Allah ya saka musu da alheri. Sai Abdullahi Ahmad ya ba da naira 500, 300, sai wani ba suna ya ba da naira 200, sai Sha'ibu Rabi'u ya ba da naira 1,500, sai wani ba suna ya ba da naira 500, sai Umar Muhammad ya ba da naira 1,000, sai Jibrin Hamza ya ba da naira 1,000, sai wani ba suna ya ba da naira 3,000, sai Usman Adam ya ba da naira 200, sai Ali Usman ya ba da naira 200, sai Maryam Idris ta ba da naira 500, sai wani ba suna ya ba da naira 1,000, wani hima ba suna naira 1,000, sai Mubarak Adamu Haruna ya bar naira 200, sai Alhaji Yahaya Suya ya bar naira 1,000, sai Aminu Sa'ad ya bar naira 500, sai Muhammad Sha'aibu Musa ya bar naira 500, sai Maryam ni da iyayena ta bar naira 3,000, wata baiwar Allah ita da iyayenta naira 3,000. Allah ya ji kansu idan sun rasu, in kuma suna raye Allah ya haɗa mu da su a aljanna kuma ya raba ki da su lafiya. Wani ba suna naira 1,000, sai wani ba suna naira 200, sai wani ba suna naira 500, sai wani ba suna naira 500 shi ma, sai wani ba suna shi kuma naira 2,000, sai wani ya sa wa iyayensa naira 500, sai Awwal Yusuf naira 500, sai wani bawan Allah naira 500 shi ma, sai ni da mahaifiyata wani ya turo shi da mahaifiyarsa naira 1,000, sai wani ba suna naira 500, sai wani ma ba suna naira ɗari ainihin wato biyar. To sai abin da muka samu a yau naira 59,700. Allah ya saka da alkhairi. Sai balance ɗinmu na jiya naira 289,620, zuwa yau kuma muna da naira 349,320. Shine taimakon da muka tara na asusun marayu. Ya Allah, waɗanda suka ba da wannan gudunmawa, Allah ka mai da allura garma ya Allah. Abinda suka cire Allah ka mai da gurbi mai yawa a cikin dukiyarsu ya Allah. Duk wanda yake da wata damuwa ko wata matsala wanda ya sa ya turo wannan sadakar da wannan turowar, Allah ka yaye masa damuwarsa da matsalarsa. Allah ka biya mana bukatunmu na alkhairi. Abinda muke nema duniya da lahira na alheri Allah ka ba mu, wanda muke neman tsarin sa duniya da lahira Allah ka tsare mu gabaki ɗaya. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.